أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa mana a lokaci na safiya a gajeren zango a cikin wannan feji mai albarka, Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani, wannan shafi ne da yake, wannan wato shiri ne da yake zuwa da gajerun baituka kowane lokaci don nishaɗantar da zuciyarmu cikin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. A yau ma kamar kullum muna ɗauke da wasu baituka kan yabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda suka zo daga gurin shahararren mawaƙi kuma sahabin manzo Allah, wato Hassanu bin Sabit. Yana farawa kamar haka, yana cewa: "Agharru alaihi linnubuwati khatimu min Allahi mashhudun yaluhu wa yashhadu, wa damma al-ilahu isman nabiyyi ila ismihi, idha qala fil khamsil mu'adhdhinu ashhadu, wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun, nabiyyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi tu'bad, sirajan mustaniran wa hadiyan yaluhu, fa amsa sirajan mustaniran wa hadiyan yaluhu kama laha as-saqilul muhannadu, wa anzarana naran wa bashshara jannatan, wa allamana al-islama fallaha nahmadu, wa anta ilahal khalqi rabbi wa khaliqi, bidhalika ma amartu fin nasi ashhadu, ta'alaita rabban nasi an qawli man da'a siwaka ilahan, anta a'la wa amjadu, lakal haqqu wan na'ma'u wal amru kulluhu, fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu. Ga abin da mawaƙin yake faɗa kamar haka, yake cewa: "Agharru alaihi linnubuwati khatamu", wato Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi girma, mafi karamci, mafi ɗaukaka, mafi daraja a idon Allah maɗaukakin sarki. Linnubuwati khatimu, kuma shine cikamakon annabta wanda Allah bai aiko wani da ya kai shi daraja ba kafin shi, sa'annan bayan shi ba za a sake aiko wani ba. Yace kuma minallahi mashhudun yaluhu wa yashhadu, yana da shaida daga wajen Allah maɗaukakin sarki wanda yake yana haskakawa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa: "Wallahu yashhadu innaka la rasuluhu." Yace wa dhammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi, sai Allah maɗaukakin sarki ya danganta, ya haɗa, ya ɗamfara sunan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a jikin sunan shi. Idza qala fil khamsil mu'azzinu ashhadu, duk lokacin da mai kiran sallah zai ce ashhadu a cikin sallah, in ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yace wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, Allah ya tsagawa, ya ɓantarawa, ya cirewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wani abu daga jikin sunansa, liyujillahu, dan ya girmama shi. Fazul arshi mahmudun, sai ya zamo shi Allah maɗaukakin sarki shine mai siffa da ake ce masa Mahmudu, wa haza Muhammadu, shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Muhammadu. Yace nabiyun atana, Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne da ya zo mana ba'da ya'sin, bayan mun cire tsammani daga samun wannan haske na rahama ɗin, wa fatratin, kuma bayan wani lokaci, minar rusuli, wanda an daɗe annabawa ba su zo ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana. Wal awsanu fil ardi tu'badu, a lokacin kuma ma gumaka ake bauta a doron ƙasa. Fa amsa sirajan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zamo mana wani irin haske, wani fitila, mustanirin, wanda yake haskawa, ake kuma samun haske daga jikin shi. Wa hadiyan, kuma ya zamo mana, ya zo yana shiryar da mu, ya zamo mana a matsayin mai shiryarwa. Yaluhu, yana haskakawa, kama laha saqilul muhannadu, kamar yanda ala sabilil misali zaka ga takobi ɗan ƙasar Hindu yake haskawa an haska shi a cikin rana. Yace wa anzarana naran, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo yayi mana gargaɗi, yake cewa akwai wuta da Allah ya tanadarwa waɗanda suka ƙi mini biyayya, saboda haka ku yi mini biyayya don kada ku samu kanku cikin wannan wuta ɗin. Wa bashara jannatan, ya kuma yi mana bishara da cewa akwai aljanna da Allah ya tanadar ma waɗanda suka bi ni, ku bi ni, in kun bi ni za ku samu wannan aljanna ɗin, sallallahu alaihi wa sallama. Wa allamana al-islama, kuma ya sanar da mu addinin musulunci. Fallaha nahmadu, muna yi wa Allah godiya da ya zaɓe mu ya ajiye mu cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace wa anta ilahana wa anta ilahal khalqi rabbi wa khaliqi. Bayan ya gama yaba wa manzo Allah, sai kuma komawa Allah godiya, yace wa anta ilahal khalqi, lallai ya kai Allah madaukakin sarki, mahaliccin ubangijin halittu, kai ne ubangiji na kuma kai ne ka halicce ni. Bizalika ma amartu fin nasi ashhadu, kuma wannan kalma da na faɗa ta cewa kai ne mahalicci na kuma kai ne ka halicci talikai, matuƙar ina da rai na ɗoru, matuƙar ina raye zan ci gaba da shaidawa da cewa babu abin bauta sai kai. Ta'alaita rabban nasi an ƙauli man da asiwaka, ya ubangijin mutane, lallai ka ɗaukaka daga dukkanin maganar wani da zai rinka ambaton wani ba kai ba, ilahan a matsayin abin bauta. Anta a'la wa amjad, ka ɗaukaka, ka fi daraja, daraja ka ta wuce a ce wani ne abin bauta ba kai ba. Lakal khalqu, halitta taka ci, wannan ama'u, dukkanin ni'imomi ma naka ne, wal amru kuma dukkan wal amru kulluhu, dukkanin al'amarin bayi na samu da rashi duka wannan naka ne ya Allah madaukakin sarki. Fa iyyaka nastahdi, saboda haka mu kai kadai ne muke neman shiriyanka, wa iyyaka na'budu, kuma kai kadai muke bautawa. Waɗannan su ne 'yan baituka da muka wayi gari da su yau, kuma muke fatan Allah maɗaukakin sarki ya shawwakantar da zukatanmu cikin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, da fatan za mu wayi gari lafiya. Allah ya sa mu samu albarka cikin wannan yini namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.